Ranka shi daɗe, duba da cewa ka zo ka kalli yanayi da mutanen Ngurore suka tashi a ciki, ma'ana da ibtila'i na ambaliya da ya shafa, wasu suka rasa matsugunansu, me za ka iya ce game da hakan?
To, gaskiya yadda muka ga ruwa ya taɓa mutanen nan, gaskiya seriously ya taɓa su sosai. Kamar yadda dukan mu za mu ga ruwan ya shiga gidaje gaba ɗaya, kuma ya rusa musu ɗakuna, ya ɓata musu kaya. Abun da gaskiya abun tausayi, abun ɗin ya taɓa su sosai. Mu ma ya taɓa mu sosai a matsayin mu gwamnati, wanda duk abun da ya taɓa mutanen mu, lallai mu ne ya taɓa. So wannan abun gaskiya mun jajanta musu, kuma da yardan Allah za mu ga abun da za mu yi a matakin mu na gwamnati a local government.
Ok, duba da cewa daga a baya kansiloli ko kuma in ce jami'an gwamnati da dama sun sha zuwa, saboda wannan ba shi ba ne karo na farko da ambaliyan nan ke faruwa a wannan gari tamu ta Ngurore. An sha zuwa a duba a jajanta musu. To, wani tsammani za su yi daga gare ka, duba da cewa an saba irin hakan?
To, da gaskiya abun da zan faɗa yanzu, kaga mun ga abun da ya faru. Bai kamata kuma a ce kullum abu yana faruwa ba a ɗauki mataki a kai ba. Na farko dai za a duba me yake faruwa, menene yake causing wannan flooding a ko yaushe. Idan an yi ruwa gidaje za su cika da ruwa, akwai wani sanadi, ba zai zamanto haka kawai ba. To yanzu nan zuwa mun nan za mu duba, mun zo mun jajanta musu, kuma mun yi hakan nan. Na biyun kuma za mu duba ta ina ne, me yake causing wannan flooding ɗin. Ta yiwu wayansu ne sun je sun yi blocking inda ruwan yake gudana. Kaga in ka toshe, dole ne nemi hanyar da zai bi. To ta yiwu ya zo ya bi ta gurin nan yana taɓa su kullum. Wannan mataki ne na farko. Idan akwai damuwa, ya kamata a nemi hanyar da za a gyara wannan damuwan ɗin don gobe kuma kar abun ya sake faru. Ba wai za a dinga gwamnati ko mutane ko wayansu kullum ruwa ya zo ya shiga gidajen mutane, a zo a yi musu jaje, a zo a tafi, a bari gobe kuma ya faru, ko a ɗauko abinci, a ɗauki kayan taimako a zo musu, ba haka ba ne. Ya kamata na farko mu gane menene damuwan ɗin. Na biyun ɗin mu ɗauki matakin gyara. Na ukun ɗin sai mu gyara. To amma yanzu yadda muka gani ba zai zama kamar yadda ake yi ba. Mun gani ya kamata a nemi intervention, a nemi menene za a fara taimaka musu da shi don su samu su ma su koma cikin harkar rayuwarsu. Wannan shine na farko. Kuma kamar yadda ka faɗa, ta yiwu wayansu suna zuwa su zo kawai su gani su tafi. A mu in mun zo mun gani, lallai za mu je mu zauna mu ga me ya kamata mu yi mu taimaka musu a daidai local government level akan abin da za mu iya yi.
Ok, daga ƙarshe wani irin kira za ka ma al'umman Ngurore, musamman wanda abun ya shafa?
To dai da farko dai su ma mutane, mu ma ya kamata mu gyara. Ka gani, mu ma muna contributing na wayannan abubuwan ne. Misali, za ka gani gwamnati za ta zo ta gina lambatu, ta yi hanya, mutane su zo. In sun shara sai su zo su ɗauki datti sai su zuba a cikin lambatu. Sai su zo su toshe hanyar ruwan ne. Ko kuma masu unguwanni ko wayansu mutane masu su zo su nemi su ɗauki fili wanda sun san wannan hanya ne, sun san hanyar ruwa ne, sai su zo su sa gini a kai. Ai wannan abun su ne suke contributing wannan ɗin. This time around ba za mu yarda ba. Duk wanda muka zo muka gani ya je ya sa wani structure, ya yi wani gini akan magudanar ruwa ko hanya wanda aka yi wannan musamman na hanya, ba za mu bari ba. Dole ne za mu ɗauki mataki, za mu cire, don mutum ɗaya mutane da yawa ba za su wahala ba, mutane da yawa ba za su cutu ba kai. Wannan ba abun da za mu yarda ba ne. Saboda haka ina kira da dukkan mutane, wannan aikin ba aikin gwamnati kaɗai ba ne, ba aikin masu jimilla ko masu namu ne gabaki ɗaya. Duk wanda kuka gani yana abu ba daidai ba, ya zo ya toshe hanya, ya zo ya yi gini ko don wani abu, bai fi ƙarfin gwamnati ba, bai fi ƙarfin hukuma ba. Ku taimaka mana mutane a community, ku yi reporting in kun gani wani yana yin wani abu ɗin. Idan kun ga mutum kuma ya zo ya ɗauki juji datti ya zo ya zuba a magudanar ruwa, ku kama shi. Ga security agencies, akwai police, akwai civil defense, akwai masu anguwa, ku yi reporting na mutum ne, dole ne za a ɗauki mataki a kan shi. Amma kar mu kasance muna gani ana cutar da mu, sai in mun sha wahala za mu dinga kira gwamnati, gwamnati, gwamnati. Gwamnati ba ta isa ta yi ba, mu ma ya kamata mu kula da inda muke zama. Wannan shine kiran da nake ma mutane.
So mun gode, thank you so much.